Officer, ka karanta, duba ID card ɗina.
Officer, A dai sauna.
Karanta ID card ɗina ko ma menene, ba mai laifi bane bi, dan me yasa za ku mu wannan ɗaurin? Duba ID card ɗina.
Sorry sir. Kai dala kada.
In ka isa Allah ya tsine mu albarka. A dai sauna, officer, kai ya magana magana ne.
Sorry sir.
In ka isa Allah ya tsine mu albarka.
Kada dala.
Wallahi in ka isa Allah ya tsine mu albarka.
Kunce mun wannan abun tukunna, just kunce mun.
Tsayan ji da ɗaya tukunna.
Saurara, kunce mun wannan abun.
Tsayan ji da ɗaya tukunna, ɗan iska.
Mashin ne na ba a dai sauna ba.
Whatever, kunce mun, kunce mun. Yeah, kunce mun. Ku zo ku kama mutum ba mai laifi ba. Haka kawai, you can't even identify yourself, haka kawai. Haka kawai ku zo ku kama mutum ba mai laifi ba. Duba yadda kai ma hannuna. Duba yadda kai spoiling ɗin hannuna. Haka dokan aiki ya koya muku? Eh? Look, let me look. Jamilu Awal. Na riga na gane a wannan division ɗin kake. I will report to your DPO and they will see what will going to happen to you. Exactly.
Ranka ya daɗe.
Because I'm not a suspect. Ku zo ku kama ni.
Ba matsala yanzu.
Ranka ya daɗe.
Haka ake yi?
Ranka ya daɗe, sun tafi mun da dai sau.
Wannan is concern you. Ni ba abin da ya dame ni, kana gani. Ni I will report to your office. Wannan shine kawai abin da na sani.
Abin da za a yi.
Yes.
Ina da Allah ya tsine mu albarka sai an gane a dai sauna.
An kira ruwa. Mu koma gurin DPO.
Eh?
Mu koma gurin DPO.
Gurin DPO.
Kai, amma fa an kira ruwa.
Na rantse da Allah sai an gane a dai
Allah malam, ni ne ba a DPO ina aiko ni ba Allah malam. Mu tafi gun DPO ya biya ka. Kai baka san wanda na kira ba yanzu, ka san waye wanda na kama kuwa?
Wallahi sai an gane a dai sauna, ba ruwa na ka kama ni. Ni ba aiki na nake ba ni.
DPO shi zai biya ka, shi ya
Mu tafi gurin DPO ɗin. Mu tafi.
Yar damfara ce.
Amma alaikum salam, Hajjaji Makatu. Barka da zuwa. An yi ni lafiya? Ya gida, ya aiki?
Yawwa, waya nake so.
Yawwa, to Hajjaji, duk gasu.
Amma kuma ya na ga nan gaba ɗaya duk ƙananun wayoyi ne.
Ah, Hajiya, ai akwai manyan ma Hajiya. Bari ki gani. Wannan ita ce iPhone 6 Plus, Hajjaji Makatu.
Ita nawa ne kuɗinta?
120,000, Hajiya.
Gaskiya wannan ta yi min kaɗan. Canja min wani.
To, wallahi muna da irin taku Hajiya, wadda idan na baki insha Allahu zaki wannan. Yawwa. Ga wannan Hajiya, wannan ita ce 7 Plus, ana yayin ta sosai.
Ita kuma nawa ne kuɗinta?
Hajiya, sauƙi zan miki, ki bada 185. Ai sauƙi za a yi miki Hajiya.
A'a, gaskiya ita ma ta yi min kaɗan.
To Hajiya, na gane irin wanda kike so. Akwai 11 Pro Max. Kin ganta 700,000, 700,000 kenan Hajiya, da ko da ke ka 700 ma dai.
Ina da su da yawa.
A ba akwai Hajiya, ko guda nawa kike so akwai.
To uku nake so.
Eh?
Uku nake so.
Ke sane da zuwa ba mai lemu haka. Wayo Allah, kai. Yawwa. Ɗaya, biyu, uku. Eh.
Au, har wannan ɗin zan haɗa.
A wannan ya san furni a nan muke ajiye ta Hajiya.
Ok.
Yawwa.
To yanzu yadda za a yi.
Eh.
Sai ka buga min kuɗin gaba ɗaya ka yi lissafi ka ga nawa suka kama.
To Hajiya. Hajiya, kuɗin ki 2,100,000.
Ka yi lissafi daidai?
A daidai ke na Hajiya.
To shi kenan, yanzu ɗauko min leda kawai sai ni kuma na baka kuɗi.
Kai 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 Hajiya. Kai, wanda suka sa ledan nan? Wai na aka sa ledojin nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai! Wai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai. Wayyo Allah na.
Yar damfara ce. Ta
Kai ta shiga nan, ka je ka sashi asali mana. Ba shi ne wanda ya ci mutuncin matar ba.
Yalla bai, wannan matar da ta zo.
Eh.
Yar Nuna mun ba take cewa shi ne mai laifin. SS ne. Ma'aikaci ne na ne buga mai a gaban surukansa. Na jawo shi don taho da shi, mun fara tuza da shi. An tsaya ana ta ya mu cewa da yi shi ma ma'aikaci ne. Ƙarya kawai take yi. Yana da ko wannan yana da ta buga mai.
Ita matar?
Yes sir.
Garin yaya? Kai kana ɗan sanda kawai a tona.
A rantse da Allah sha biya ba. Ni ma ba ku.
Ya ku na ofishin sanda. Garin ya ka bari kai kana ɗan sanda aka wannan ba.
Yalla ba ai kamar yadda ne ma bayani a baya. Da muka je ai nunawa ce ba ta so mu shiga saboda mu zai ta zai iya guduwa.
Yau ka shiga aikin ɗan sanda, yaran ɗan sanda ne kai. Yaran ɗan sanda ne kai.
Da wannan damar ne amfani na ɗauki da ban
To asara ba za ta haure ba. Asara ba za ta haure ba.
Sorry sir.
Za mu yi bincike, duk abin da bincike ya kama, in ta kama ka biya shi za ka biya shi. Ni ba za ka zo saba mu kashi ba. Kai Sajan! Sajan!
Yes sir.
Ka je kulle shi.
To da kai sa.
Ka kulle shi, ka kulle shi. A kai ba shi ba. Jamilu ka je kulle shi. Ka je kai tsare nasa. Ka je kulle shi.
Lokaci ne.
Sorry sir.
Ka je kulle shi.
Mugun shiri ne ba kawai don farar ba.
Wani gari ne zan gani bari mana wani shi ne
Ya wani ba wanda aka fita za ta bincike. To abin da muke so da kai ka duba za mu yi bincike. Yadda sati ɗaya ka dawo abin da bincike ya kama. Insha Allah sai ka yi bincike.
A rantse da Allah sa wannan babu ɗin balance nake. Yanzu sati 2 kenan sai ma na sati ɗaya ba gobe zan ba da balance ne.
So kai haƙuri ba ganin abin da ya faru, ni bai ina zaune a kulle shi kuma kana ganin na sa a ji a kulle shi. Za mu yi bincike abin da ya kama sai so garin kullum ba.
Kuma mashin babban ɗan sanda ne.
To dole sai haƙuri ba ga abin da ya faru ba. Ai a gaban kana ne na sa a ji a kulle shi. Ya haƙuri ka tuka hankali. Ba da kullum ba na bai maka kan sanda.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsunduma.
Mun je asibitin. Ai ranka daɗe, wannan mutumin babban mahaukaci ne. Saboda likitan ya gaya mana. A can ma ranka daɗe fusgewa. Muka neme shi muka rasa a cikin asibitin gabaki ɗaya. Ya gudu. Mu mun haƙura ma mun fito bakin titi kawai sai muka gan shi a zaune. Ka gan shi.
To, yanzu abin da ya kamata a yi, a je a aje shi. Alhajin ya zo, shi ne complaint ɗin saboda ya ɗau zafi shi ma. Yana ta magana shi ma zai haukace shi zai yi waye waye. Mun kuma magana akan cewa cin tsiya ne da shi ya ci abincin 100,000 da wani abu kuma kuɗin masu wani kes ne. Saboda haka ya kawo kuɗin abinci don a ranar ma ba bashi abinci ba ya fita da zafi a je a aje shi a bari sai ya shi.
Kaga abinci za ka ce.
Ah, Inspector. Allah Inspector, na ga kana da ƙwarewa akan aikin nan, kana da zafi. Akwai abin da ya faru yanzu kafin ka zo. Akwai matar da ta zo ta sallama da ta shigo nan ta yi complain wani ya mare ta ya ci mutuncinta. Na ba ta ɗan sanda guda ɗaya a je a invite ɗinsa, so amma ta tsaya daga gefe kafin su zagayo ba ita ba a daidaita sahu. Saboda haka tun daga Abuja yanzu ake kira na akan wannan case. Ina ganin da alamu ne a daidaita sahu kamar wani babba ne. So tun da kana da zafi Allah duk yadda za a yi, ka yi iya ƙoƙari ko a ranar take a je a fito da wannan mata.
Okay sir.
A zo da ita in ba haka ba da wani za a sa biya a daidaita sahu.
An gama
Allah ka yi iya ƙoƙarin ka. Kawai yanzu.
An gama sir.
Sanar zuwa.
Barka da yawa.
Ya gari ya ya harkoki. Lafiya. Alhamdulillah. Ke ya aiki?
Lafiya kalau. Madalla. A kamar yadda na nuna ma ID card ɗina, SS ne.
Na gani ai.
Ina aiki a Abuja. So na kawo report ne akan wani yaro da yake aiki a nan, wani something Jamilu Awal. I think is a corporal. Ina tsaye a bakin titi cikin mutane, kawai ya zo ya ci kwaikwayo ya kama ni ya sa min handcuff.
To garin yaya?
Unknown reason. Ban san mene masa ba.
Amma ni saboda aiki na security irin namu yana buƙatar sirri.
Gaskiya ne.
Ban tanka ma, ban ce mai komai ba, na bi shi.
Ai daidai.
Sai da muka zo bakin titi, na identifying ɗin kaina, na nuna masa ID card ɗina. Sannan ya cire handcuff ya ƙyale ni, yana ba haƙuri, wai shi kaza kaza da sandar ya tafi. So bin wannan abin ya ɓata mun rai.
Gaskiya ne.
It hurt me a lot. Ya ɓata mun rai. To shine ne ce ba zan yadda ba. Na rubuta takarda a kansa, na rubuta petition, na kawo ka samu hannu. I will report him to Abuja. Zan tafi Abuja very soon kuma ba zan ƙyale shi ba. I will deal with this thing. Ba zan tolerate ɗin wannan ba. Dan haka ma na riga na rubuta sa, ina so ka samu hannu, zan tafi da shi.
A to ai Duk ba haka za a yi ba.
Ba zan tolerate.
Ai a matsayin ka na abokin aiki, kuma ba ka ganin shi yaro ne a cikin aiki, dole sai ana koya masa wasu abubuwa. Saboda haka abin da zan fara gaya ma, ka yi haƙuri. Jamilu yaro na ne, a nan yake aiki. Yanzu haka yana can a kulle. Na sa a kulle shi, ya yi wani mistake. Ka san shi fa da shiga dole a hankali ana ka duba ranar sa ƙofar ne. Kai sajan! Sa! Ka je ka fito wani Jamilu a sai. Ka yi haƙuri tun da yaro ne. Yanzu haka wani mistake ma yi, dole na sa a kulle shi.
Amma DPO, me isa ake barin yara irin waɗannan suke aiki ba tare da sun bi ka'idarsa?
Ka yi haƙuri, ka san tun da fara shiga ne, dole sai a hankali zai goge. Shi ne wannan?
Shi ne wannan.
Shi ne.
Mara mutunci. Shi ne ya zo ya kama ni cikin mutane ba.
Ka yi haƙuri.
Cikin mutane ba.
Ka yi haƙuri.
Ka kalle ni kamar ni I'm SS. I'm SS.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Je ka bai da shi.
If not, I will deal with this guy.
Ka yi haƙuri. Akwai rashin ƙwarewa a aiki.
Okay, kai magana. It's okay. Amma abu na biyu, ina da the same case. I have a similar case. Akwai issue ɗin na faka mota ta a ƙofar gida. Na fito zan hau kenan. Wata baiwar Allah ta zo, ni I couldn't irin identify cewar 'yar unguwa ce. "Yallaɓai, yallaɓai, dan Allah ɗan taimaka min, dan Allah zan ɗan yi selfie." So ka san ba zama nake sosai ba. Sai na ɗauka irin yaran unguwa ne haka, 'yan mata. Eh, ta ce in ba ta dan Allah makullin mota ta, dan Allah za ta yi selfie. Kawai na kau da kaina ina duba waya na, kafin in ankara kawai na ga yarinya ta hau mota ta gudu.
To, me yake faruwa ne a garin nan?
So shi yasa na ce zan zo in gaya ma, tunda ka san ina nan baya ba nisa. I'm just close by.
Ka yi daidai.
Shi yasa na ce zan kawo ma ga number, plate number ɗin mota na. Dan Allah ku put in effort ku investigation a kai.
Gaskiya ne.
Eh, ni ma in na koma Abuja, I will do the same thing.
Ka yi daidai.
Zan ci gaba da.
Ka yi abin da ya kamata.
Yes.
Kai, amma dai akwai matsala.
So ina ga bari zan rubuta zan baka NIN number ɗin a rubuce. So da Allah taimaka mana a duba mana. Yes. Ni ina ga zan koma. DPO, na gode.
Thank you very much.
Na gode.
Thank you very much.
Thank you. Sai ka ji.
Na gode.